Ba sai shura. Ya ce mu akan Inyas da Muhammadu zai zo, sai ga mutane ba za su fahimta ba, sai ce da Muhammadu zai taso daga kabarin shi a Madina akan Inyas sai mu taka wuyan shi. Abdul Inyas sunan shi. Wa kaji yayi ta ihu garin ga game da magana mai muni cikin yan Tijjaniya, kaji wai sai shanye kyalle yake ana ta zikiri ana salatul fati, wai manzo Allah ke zamani kuna cin mutuncin shi kuma yazo ya zama tare da ku. Wace irin magana ce wannan? Kaga wannan abin takaici. Bar ku shi me ya ce game da ilimi. In yasu ya ce ka sani ya kai dan uwana, anna ar-rajula la yakmulu fi maqam al-ilm hatta yakuna ilmuhu عن الله عز وجل بلا واسطة من نقل أو شيخ. Yace ka sani ya kai dan uwana, ba yadda za a yi mutum ya kai mataki makura na ƙarshe a cikin ilimi sai ya kasance yana ɗebo ilimin shi ne ba tare da tsakankani ba na mutum ko littafi. Kaga hanyoyin neman ilimi dai ya rihe su, ko ka je wurin malami ya koya maka, ko kuma kana da ilin ido wanda zai baka dama ka karanta ka fahimta ka buɗe littafi ka yi mi. Sai ce to ba za ka kai martaba mai girma ɓangaren ilimi sai ka yi watsi da malami da littafi. To ka koyi mi? Wani ya ce tabarga za su to me za ka koyo? Sai ci gaba da cewa fa inna man kana ilmuhu mustafada min shaykhin aw naqlin fama bariha anil akhdhi an fama bariha min anil akhdhi min anil min al muhaddathat. Yace duk wanda ilimin shi ya kasance yana ɗebo shi ne ta hanyar malamai ko littafi, to ba zai gaji ba yana ɗebo zancittuka ta hanyar labarai. An bani labari kaza da kaza, da ba kuna karatun Bukhari ba majalisin malam Rabu, kuna karanta Muwatta majalisin malam Rabu, Allah saka masa alkhairi, ko ba ka ba? Me kuke ji ka hanyar Imam Malik ya kawo hadisi, haddasana fulan an fulan akhbarani fulan, a aje ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in dai kana neman ilimi ta hanyar ba za ka gaji da zancen wai an bani labari an bani labari daga matacce matacce ana. Yace wahala ci za ba kanka ba kawai. An gane ko? Yace man qata umrahu fi ma'rifati al-muhaddathat wa tafsilha fa innahu hadduhu min rabbih. Duk wanda ya bata lokacin shi wurin shauraron haddasana haddasana, ya ce baya da wani rabo wurin Allah sai wannan haddasana kawai. Allah ya ba mu rabon wannan haddasana. Yace wannan shine rabon wanda ya bata lokaci cikin haddasana. Ya ishe muku alhamdulillah. Sai ce fa innal ulum al-muta'alliqa bil muhaddathat yafna ar-rajulu fiha wa la yablughu ila haqiqatiha. Yace duk wani ilimi da ke da alaka da an bani labari an bani labari an zanta mini, kamar yadda ke cikin Bukhari da Muslim, yace mutum zai bata lokacin shi wurin neman su kuma ba zai cimma abin da yake nema na guri ba. Kenan yana kore mutane ne wurin neman ilimi. Sai ya ce walau annaka ya akhi, da dai dan uwana ga hanyar da zana baka, salakta ala yadi shaykhin min ahli Allah azza wa jalla, da a ce ka shiga hannun wani shehi daga cikin mutanen Allah madaukakin sarki, da la'ausalaka ila hadarati shuhudil haqq, da sai ya kai ka zuwa ga halara ta ganin Ubangiji. Fa ta'khudha minhu al-ilma bil umuri min tariq al-ilham as-sahih min ghairi ta'abin wala nasbin wala nasabin wala sahar kama akhadahu al-Khidr alayhi salam. Yace da ka shiga hannun shehi ka raba kanka da wani muhaddasana da wani zuwa karatu da tafsiri da komai, ka shiga hannun shehun ɗariƙa sai ya kai ka matsayin da zaka riƙa ganin Ubangiji, ubangijin sai ya riƙa koya ma karatu ba tare da wahala ba ko bata lokaci da daddare ka kasa kwana, kamar yadda an ya ce Khidir Allah ya bashi ilimi. Ba Khidir ba suke kwaikwayo suka ce, saboda suka ce Khidir waliyin Allah ne, wa allamnahu min ladunna ilman, suka ce haka kai ma Allah zai sanar da kai. Wannan magana in ya suke. Sai ce fala ilma illa ma kana an kashfin wa shuhud, la an nazarin wa fikirin wa dhannin wa takhmin. Yace kai ba wani ilimi mai amfani sai ilimi na kashafi, Allah ya gaya maka da bakinsa. Yace duk wani ilimi bayan shi shirme ne. Wa kana shaykhul kamil, ya ce ga wani shehi kamili Abu Yazid Bastami yana cewa, yana ce ma malaman zamanin shi, akhadtum ilmakum min ulama'ir rusum mayyitin an mayyit wa akhadna ilmana an al-hayy alladhi la yamut. Yana ma malaman zamanin shi izgili, ya ce malaman takaddu, malaman littafai, malaman su Bukhari da Muslim da Muwatta da sauransu, Yace ku kun ɗauki ilimin ku ne daga matacce zuwa ga matacce, wani ya bani labari ya mutu, wani ya bani labari ya mutu, har kai ga sahabi, har kai ga manzon Allah. Yace mu ilimin mu muna ɗauke shi ne kai tsaye daga Allah. Haddasani qalbi an rabbi, kai tsaye kenan. Kaji isnadi, mayan isnadi kenan. Zuciyata ta bani labari kai tsaye daga wa? Daga Allah. Ai kaga mayan malaman sai an ce wani ba, sai aka mutum takwas ko shidda, sannan a ce sahabi Abu Huraira, sannan manzo Allah. Shi haddathani qalbi an rabbi. Yace wa yanbaghi laka ya akhi, abinda ya dace da kai dan uwana, la tatlubu min al-ilmi illa ma takmulu bihi zatuka. Kar ka shiga nemo wani ilimi sai ilimin da zai sa zatin kai kammala, irin ilimi nashi da yake gai. To jama'a, wagga ita ce babba ko babban tarkon da suka yi amfani da shi wurin kama bayan Allah, so da sun hana su neman ilimi. Duk wanda ke karatun hadisi da Qur'ani da tafsiri da fiqh da tauhidi ba zai taɓa yarda da maganganun sai in yasu ba. Amma an suka barka a bige, kana ta gafafa, baka san abin da kake ba, to sai su yi abin da suke so da kai lokacin, saboda baka san komai ba. Wallahi shekaran jiya ina wucewa bisa hanya nan, wasu wani taron ɗariƙar Tijjani an taru, yana ce musu fa salatul fatan da kuke gani fa, salatul fat in kuka ce ku auna shi da hankali fa, ba za ku samu abin da kuke nema ba. Ya wuce hankali, kawai miƙa wuya za ka yi. Saboda so ake ku bar amfani da hankalin, a bugar da kai hankalin ma da ya maka saura, ka bar amfani da shi. Eh, ba tambaya dama shi shehu, ba tambaya ba komi. Wannan shine tarkon da suka dan su kama bayan Allah. An gane ko? Wanda wallahi duk wanda ya da karbo Allah ilimi daga Allah kai tsaye kafiri ne, arne ne, ko shakka babu cikin kafircin shi. Annabawa da manzanni da suka wuce, da duk wanda Allah ya ga dama ya masa magana, yana masa magana ne kan tsari nashi subhanahu wa ta'ala. Me Allah ya ce? Ma kana li basharin an yukallimahu wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Innahu alim, annahu alimun hakim. Ko innahu alimun, innahu aliyun hakim. Allah ya ce babu wani mutum da Allah zai tattamna da shi ta hanyar yi masa magana sai ta hanyar wahayi. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan. Babu wani mutum da Allah zai mazance kai tsaye sai ta hanyar wahayi. Malamai suka ce wahayin nan na farko abin da ake nihi ilhama. Ilhama, Allah ya kimsa maka abin a cikin zuciyarka, ka ji haka nan ne sai ka aikata, kamar yadda yi da Ummu Musa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifta alayhi fa alqihi fil yammi fala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Wa malaika turo mata, kimsa mata abin ya cikin zuciya, ko ba haka ba? To wannan shine hanyar da Allah ke magana da mutum ta farko kenan. Aw min wara'i hijabin, ko kuma tsakanin shi da wanda zai magana akwai me? Hijabi, wata sitira wadda babu wanda ya santa sai Allah. Shi yasa da Musa je magana da Allah, ai min wara'i hijabi yayi magana da Allah. Manzo Allah da je can tattauna da Ubangiji a fada Ubangiji, min wara'i hijab Allah ya mishi magana. Shi da aka ce mishi kaga Allah, ya ce nurun anna arahu, wani haske ya kare ni, yaya za a yi in ga Allah? Ban gane shi. Aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha, ko kuma ya turo manzo, manzon in yazo sai ya kawo sako da abin da Allah ya so a kawo. Wannan su ne hanyoyi, babu wasu bayan wannan. Amma in ya ya ce kai tsaye ake karɓo ilimi wurin wa? Wurin Allah. Wagga magana me hukuncinta? Ban ji ba. To bari mu ji Ibn Hajar al-Asqalani me yace, sai wadatar da mu, saboda shi malami ne da babu jayayya akan shi. A cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 279, qala Ibn Hajar yace balagana an ba'dihim, labari ya zo mana na wani shashe nasu, susuwa sufaye su in yaza da Ahmad Tijani da masu kama da su. Yace labarin wani ɓangare nasu ya zo mana, annahu qala, wani na cewa daga cikin su, ana la akhudha al-ilm, ana la akhudha al-ilma an al-mauta, ban ka ni ban karɓa ilimi daga matattu, ba ruwa da karatu a ce haddasa ni wani da ka bincika ya mutu, wani an wani har manzo da haba ce, wannan ba hanya ta ce ta neman ilimi. Yace wa qala akhar, wani ma daga cikin su yana cewa, inji Ibn Hajar, ana akhudhu an qalbi ar-rabbi, Ina karɓa ne daga zuciyata kai tsaye zuwa ga Ubangiji. Wa kullu dhalika, inji Ibn Hajar, kufrun. Gaba ɗayan hakan, wancan na farkon da na biyu, duka mine ne? Kafirci. Yace bittifaqi ahli shara'i, wai gaba ɗayan duk wasu masu wani addini daban sun yarda cewa wannan kafirci. Har yau a cikin wannan littafi nashi Fathul Bari yake cewa faman idda'a anna hunaka tariqan ukhra ya'rifu biha amrahu wa nahyahu ghayra at-turuq allati ja'a biha ar-rusul yastaghni biha 'an ar-rasul fa huwa kafirun yuqtal wa la yustatab. Ibn Hajar ya ce duk wanda ke da'awar cewa ga wata hanya daban da yake nemo ilimi ta kanta, ta yadda cikin wannan hanyar zai gano umarnin da aka mishi da hannun da aka mishi ba tare da ya bi hanyar manzanni ba, ko kuma wannan hanyar ta wadatar da shi game da abin da annabi ya zo, Ibn Hajar ya ce wannan mutumin kafiri ne, za a ba ma za a kashe shi kuma ba za a neman ya tuba ba. Hukuncin shi idan musulmi, idan hukuma ta kama shi, kisa ne kawai, ba batun waya ce ya tuba, za a kashe shi ne kawai saboda kafiri ne, Ibn Hajar. Yayan uwa, abin na da yawa, amma yana ga saboda mun ja lokaci mai tsawo ne kamata mu dakata. Wannan shine hakikanin Inyas. Wanda ke inkari ko yana musu, wallahi ya zo ga littafin Inyas ne zan rubuta su in san ranar da na bashi je ya bincika, ya je a karantar masa ya gani. Wallahi abin da muka faɗa, duk abin da ya faɗa da bakinsa ne, abin da ya rubuta ne da hannunsa a cikin littafinsa. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin wannan fitina. Allah ya kare mu daga faɗa cikin irin abin da suka faɗa. Su da ke ciki bayan Allah, mabiya wanda ake jaye da su, Allah ya fito da su cikin wannan kangin. Masu jan su, in masu shiriwa ne, Allah ya shiryar da su. In kuma ba masu shiryawa ba ne, Allah ya kawo ta musibar da za ta kau da su, mu huta da barin ganin su gaba ɗaya. Allah ka shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, game da lokaci ya yi nisa, kuma alhamdulillah Malam Sani ya yi mana nasiha, ya jawo hankalinmu. Kama zan koma baya bisa ga farkon shimfiɗar shi ta farin, cewa ba wai cin mutuncin wani ba ne, ba wulaƙantar da wani ba ne, a'a, wannan wani ɓangare ne na tausayi ga duk wanda yake mai imani. Ba ya so ga ɗan uwan shi ya shiga cikin wani hali da yana da iya ya tsamo shi ko ya farkar da shi, a ce ya kasa wannan. Da haka na farko muna fata Allah madaukin sarki, wannan yan uwa da suka shiga cikin wannan hali, Allah ka tsamo su, Allah ka tsamo su. Kullum shi musulmi abin da yake guri kamar abin da annabawa suke guri. Duk yadda manzo Allah bai san kafirci da kafirai, amma ba so yake kashe su ba, so yake su shiryu. To wannan duka inda ahli sunna suke, mutumin da ya kauce ma hanya, fatan su su ga ya dawo ya biyo sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene yake nuna mana haka? Cewa annabawa, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muke koyi da shi, me yasa muka ce ba wai yana kin kafirai ba ne dan mi dan su mutu, shi so yake su rayu su yi imani. A lokacin da aka yi yaƙi na Gatafan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tafi wannan yaƙin, mutane da suka ji manzon Allah ya fito, tsoro ya kama su. Da nihin su kai hari a Madina, hari na gila. Menene hari na gila? Ba ku zato ba ku tamaha, kawai sai ku ji sojoji sun haɗo muku, kuna kwance a gidajen ku suna kashe ku. Da musulmi suka samu labari, sai manzon Allah ya fita tare da sojojin shi. Da suka samu labarin manzon Allah ya fita, sai suka watsu, sai suka ji tsoro na musulmi, suka juya da baya. Da lokacin da aka je wurin babu kafiran, duk sun ɓoye. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fitar da rigar shi dan an samu ruwa ya jiƙa ta, sai ya shanya ta ga ice dan ta bushe. Sai ya samu ƙarƙashin wata itaciya mai inuwa sai ya kwanta. Tunda sahabbai sun ga maƙiyansu sun ji tsoro sun tsere, yanzu babu kowa tare da su, su ma sai suka watsa a cikin kwaruruwa suka kwanta. Bayan haka sai wani mutum ya gewayo, sai tarda manzon Allah kwance a cikin inuwa shi kadai, ba kowa tare da shi. Shi kuma yana riƙe da takobin shi a zare. Ya tsaye kan manzon Allah, ya ɗaga takobin ya ce, wane ne zai kare ka da ni yau? Manzon Allah ya ce Allah.
Wannan mutumin wani tsoro da wata haiba ta kama shi, yana makarkata, takobin ya faɗi ƙasa, bai ma ya sani ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobi ya ce, to kai kuma yau wane ne zai kare ni da kai? Wane ne wanda zai kare ni da kai? Sai wannan mutum ya shiga ƙasƙantar da kai, yana tawazu, yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya bar shi, bai kashe shi ba. Inda manzon Allah mai sai kashe mutane ne, ya bar wannan. To menene natija? Wannan mutumin sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yayi alƙawali yanzu ya musulunta, kuma zai kiri mutanen shi su musulunta, kuma ya kire su suka musulunta. Ka gani? Don haka a taƙaice wannan nasiha da muka ji game da wannan yan uwa namu, za mu ce yan uwanmu ne don wajen ɓangare guda suna sallah kamar yadda muke sallah, wadda hujjarsu su ma ita ce Ahlus sunan nan sallan mu da su iri ɗaya ce, haka suke cewa ko. To amma aqida ita ce babban jari, aqida ita ce babban jari. Mutum yana iya yin sallah ba ya da aqida, sallah ta zaman tomi aikin banza. Me yasa Allah madaukin sarki ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya? Wai aikan an yi amma sun zama mi? Sun zama haba'an mansura. Wannan ai musulmi ne wanda suke irin wannan da'awai ta cewa su musulmi ne, suna sallah, suna azumi, su ne ake samu saboda rashin aƙida ya zamanto aikan sun lalace, kuma ƙarshe za su shiga wuta. Allah kiyaye, ƙarshe za su shiga wuta in ba su tuba ba. Don haka kenan wajibi ne akan duk wanda ya zamanto ya san wani abu ya falkar da wasu al'umma don su gane. Almuhim, wannan littattafai nasu ba kamar littattafai ne da ka sani kamar Sahih Buhari da Muslim, Bulugul Maram da sauransu, ba wai su ba ne wanda a za ka same su a kowane masallatai ana karantarwa. Wannan littattafai ba karatunsu ake, da karatunsu ake kahin ahalus sunna su huto su haɗa aibinsu, su da kansu mabiyan za su ce wannan ba gaskiya ba ne, su bar su. Don ku gane ba fa karatunsu ake ba. Littafin wani yana ana ba shi kimar da ya hi Alƙur'ani. Ka kawo shi gidanka ka aje, ganin shi ma, kallon shi ma, za ka samu aljanna dalilin wannan kallon shi kawai. Don haka kenan ba littattafai ba ne na ilimi na a karanta a gane. Su na farko suna yin karatu, su shefan nan ɗiyansu suna yin karatu, amma ba su yarda mabiyansu su yi karatu ba. Irin wannan labaran ne ake ba su a hana maka karatu. An ce a nan duniya baka da malami, duk malaman da suka mutu, dan duk wanda ke duniya yana karanta littattafan suwa wanda suka riga suka shuɗe ko. To an ce wannan duka wanda suka mutu ne, kaka kama ilimi wurinsu, kai za ka kama ilimi kai tsaye a wurin Allah. To idan ne za ka ga Allah? Dole yanzu ka zan ƙarƙashin shehu. Shi kuma abin da ya sa ka yi shi ne za ka yi, har sai ya ɓadda ma hankali. Dan duk lokacin da mutum ya ce kowa Allah ne, wannan lokacin tabbas ba da hankali, wannan mutum babu hankali tare da shi. Allah ganar da mu. Sai a yi haƙuri da kaɗan da muka samu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu lada, kuskuren mu kuma Allah ka yahe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa.